Barazanar kawo ma Najeriya farmaki biyo bayan ikirarin cewa ana yi ma mabiya addinin Kiristoci kisan gilla, gaskiya tana ta ƙara bayyana. Cikin hikima ta Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ta ƙara tona asirin masu hannu a wannan matsala ta rashin tsaro da take ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ake ƙoƙarin rikidar da ita ta koma matsala ta addini. A cikin wannan bidiyo da zan sa muku, ɗaya ne daga cikin Reverend Fathers aka kama shi, wanda yake da masana'anta ta ƙera makamai da yake safarar waɗannan makamai ga matasa a garin Jos da Kaduna da wasu sassa na arewacin Najeriya domin ci gaba da tada husuma, husumar da ake ƙoƙarin rikidar da ita ta gwada kan al'ummar Musulmi da Kirista. Kafin na sharhi a kai, bari saka muku wannan bidiyon.
Wannan gashi nan dai, makamai aka kama a wajen Reverend Father wanda shugaba ne a addinin Kiristaniti. Idan ka kai Reverend Father, to lallai ka wuce ma na ƙananan fastoci. An same shi da manya-manyan makamai, muggan makamai. 'Yan sanda suka kama a gare shi a yayin da suke mai da bayani da jaddada wa duniya cewa wayannan makamai yana supply ɗinsu ne wa 'yan Plateau, yana supply ɗinsu ne wa 'yan yankin Kaduna. Shin wannan Reverend Father Bafulatani ne? Ko ka wannan Reverend Father musulmi ne? Saboda haka a kullum muna gaya wa al'umma, ku sani, aiki na barna yana kowanne addinai, yana kowanne yare, kuma aiki ne a kaina, a kanki, akan mu gaba ɗaya. In an kama musulmi, in an kama kirista, in an kama Fulatani, in an kama Bahaushe, mu fito mu haska wa duniya domin duniya ta san gaskiya. Ba mu raja akan addini ɗaya ko mu raja akan yare ɗaya ba. A yau in dai za mu tsaya kan gaskiya, mu bayyana duk masu aikata laifi, wallahi zaka samu yararruka da yawa masu aikata laifin suna ciki, addinai da yawa masu aikata laifin suna ciki. Kuma in har muka ce za mu ci gaba da rayuwar munafurci namu yayi, ba za mu fito mu yi magana akai ba, wannan kashe-kashe a ƙasa Najeriya ba zai yanke ba. Kuma tun kana ji a garin wa'yansu, har sai ya dawo garin da kake, sai ya dawo anguwar da kake, sai ya dawo gidan da kake. Saboda haka Allah ka ci gaba da tona asirin dukkan mutanen da suke kawo hanyoyin da za a cutar da al'umma, za su kashe al'umma, za su kuma haddasa yaƙi. Ina Reverend Father nan na Plateau da yake cewa musulmai da alliance? Ya zo ya kalli wannan, shi kuma wannan me zai ce? Wannan tsohon da na Plateau, wani dattijo za ku gani, Reverend Father ne, shi ma yana magana. Ba ma ƙaryata maganarsa cewa ba a kashe-kashe a Najeriya. Gaskiya ana kashe-kashe, amma kashe-kashe both side, ana kashe musulmai, ana kashe kirista, kuma masu barna suna nan da yawa. Amma ya fito yana zagin mutane, yana zagin musulmai, ya fito yana haɗawa har da ƴan ƙungiyar CAN wanda suka tsaya kan gaskiya, ɗaiɗaiku suka yi magana cewa wannan genocide ɗin everywhere ne a Najeriya, kowa ake taɓawa. Saboda haka ba mu ce dukkan kiristoci ba ne ba son gaskiya, akwai masu son gaskiya, akwai marasa son gaskiya, haka zalika a cikin musulunci. Assalamu alaikum.
An kama masu haɗa kayan harbe-harbe, wato bindigogi, a Plateau State. Abin da zai baka mamaki shine ɗaya daga cikinsu Reverend Father ne. Ina da bidiyon complete, amma ba zan iya sawa a nan ba saboda yadda aka baza bindigogin aka nuna su suna da yawa, saboda an kama su ne a cikin workshop inda suke yin aikin. Police yake neman tsokanar Reverend Father, ya ce yau baka yi addu'a ba ne, addu'anka bai karbu ba. Complete video ina da shi, na kalle shi, na ji complete bayanin. Asalin Krista ne, ɗan Plateau State. Wannan shine ɗaya daga cikin interview da aka mama ɗaya daga cikinsu. Ku saurari abin da ya faɗi tukunna.
Where are you from?
I'm from Plateau State, sir.
Plateau State.
Yes, sir.
Are you a graduate? What's your qualification?
Just SS3 result.
SS3.
Yes, sir.
Where did you learn how to manufacture arms?
And my grandfather was manufacturing all this army, all this.
Wato abin da zai baka mamaki shine ba masu yin wannan abun, tambayan shine, who are their targets? Waye ne kana ganin target nasu wayansu mutane ne daban? To wani abun bakin cikin, ba zallan Christians ba ne, Christians ne suka fi yawa, amma akwai musulmi a cikinsu, akwai musulmi a cikinsu, amma Christians ne suka fi yawa a cikinsu wanda suke haɗa wannan kayan aiki, suke safaransu. Akwai ɗayan mai suna wai Abubakar Adamu ne ko wane ne sunan shi, shi musulmi ne, amma the same suna aiki, duk tare suke aiki. DSS suka kama su, police suke interview nasu. Kawai ganda aka baza kayan nan, duk yadda zaka ce kai maganan gaskiya mu gaya ma kanmu ba. A Plateau State da muke magana ɗin nan, yawanci inda musulmai suka fi yawa ina ga Jos North ne. Idan ka je sauran local government na Plateau State, yawanci ba babu musulmai ba ne, amma Christians sun fi yawa a local government ɗin. So idan mutanen nan suna haɗa wannan kayan aiki a Plateau State, a Bassa local government ne fa, a Bassa local government, wannan abin da nake gaya muku, Basan da kwanan nan a wurin aka ja ka yi aka ja ka sheƙe rayukan mutane, Bassa local government. To idan dai mutanen nan a ce wai Kristoci ne suna yin wannan abu, su waye target nasu ne? Shine abin da yake kona min rai. A da yana da duk wannan abin da suke akan yan uwansu ne Krista zai kare.
Saboda me? Ko da a ce sun ce za su attacking ɗin gari ne ga baki ɗaya a cikin wannan local government na, as far as dai bai zo ta gefen, to Jos North ma ai ba zallan musulmai bane. Jos North ma ba zallan musulmai bane, akwai Kristoci birjik birjik. Idan suka ce su attacking wani local government ne, a wani local government, wani ƙauye ne ga baki ɗaya, at the end of the day abu biyu ne zai faru: either ya zamanto Kristoci ne zalla za su zamanto da affected, ko kuma ya zamanto in ma akwai musulmin da they will be affected, zai zamanto Kristoci ne suka fi yawa, kuma Kristoci ne suke gyara abubuwan da ake amfani da shi ana yin wannan abun a cikin jihan, ba a wani wuri ba, a cikin jihan. Idan ka fito ka ce a'a, yadda ake ta'addancin nan fa kowane addini a kai babu. So nawa na yin video a nan, na karbi zagi, na karbi zagi, na karbi zagi a wurin Kristoci ya fi magana. Kwanan baya a the same wannan Plateau State ne, the same Plateau State nan shine inda aka kama the same Kristoci sun je sun kidnapping din Reverend Father nasu. Manchok a Kaduna State, Manchok nan, Manchok kafin nan kai je ka Gauro, an kama wa'yansu wanda su ma sun kidnapping pastor su na church nasu. An kama fa, is very obvious cewa an kama din, kowa ya san an kama, amma ka zo kai magana kai sai ka karbi zagi, karbi zagi, karbi zagi. Maganar da muke yi shine ba ta'addanci ne fa muke so a karar, muna so ta'addanci ne ya kare, ba wai mun ce a'a, particular religion ne ya kare ba. So idan dai har da gaske ne a cikin zuciyanka kana so ta'addanci ne ya kare, bai kamata kana tunanin wai idan wani ne na gefen ka yi wai shi kada mishi hukunci ba. Idan dai har kace wai ne wanda kuke addini ɗaya in yi ta'addanci kar a mishi hukunci, wai sai dai in wani addini ne, to damuwanka ba wai ta'addancin bane, damuwanka addinin ne. That is the truth. Maganan gaskiya guda ɗaya kenan, ba wanda zaka kauce. In dai ta'addanci ne kake so ya kare, to ko wanda kuke addini ɗaya ne yayi, ka fito ka ce wannan yana ta'addanci, shi ma a karar da shi da kake so a karar da wannan wani addini idan yayi. Idan kuma baka so a taba naka, kana so a taba wani addini, to damuwanka ba wai ta'addanci mai, damuwanka addinin ne. Shine maganan gaskiya, shine kai maganan gaskiya din. Idan ta'addanci muke so ya kare, jama'a, ko wanda kuke ɗaki ɗaya ne kuna kwana da shi yana ta'addanci, idan baka faɗa ba, ran da aka kama shi kai ma kana ciki, kai ma kana ciki. Ran da aka kama shi kuna kwana da shi a wuri ɗaya, ka san yana ta'addanci, in baka faɗa ba, ran da aka kama shi an san kuna zama tare ne, bro, har da kai a ciki, you cannot escape it.
Uwanmu musulmi, ya kamata kamar yadda kuka ji dama daga bakin wannan, to a cikin mabiya addinin Kiristocin dama akwai masu adalci. Kuma bari mu ɗan ƙara koma baya kaɗan domin ƙara tabbatar muku da wani lamari, domin al'umma su fahimci cewa akwai wasu mutane fa kawai da suke so su ci wata riba gurin ganin cewa sun haɗa musulmi da Kiristocin Najeriya faɗa. A cikin wannan bidiyo da zan sa muku, tsohon bidiyo ne, ba yanzu wannan lamari ya faru ba, amma dai yana ɗaya daga cikin dalilai da ya kamata ku fahimci cewa akwai masu ƙoƙarin haɗa musulmi da Kiristoci faɗa domin su cimma wata manufa. A cikin wannan bidiyo akwai wani wanda ake kira Nathaniel Samuel, wanda ya ƙoƙarin sanya bom a cikin wata coci domin ya tashi wannan cocin. Daga baya a ce wani ne mai suna Muhammad ya saka wannan bom ɗin. Kun ga kenan musulmi sun yi targeted ɗin Kiristoci, sun karkashe su domin kawai a tada faɗan addini, faɗan da ba zai amfani al'ummar Najeriya da sauransu ba.
My name is Nathaniel Samuel. I attend, in fact, I'm supposed to be a pastor at Living Faith Church because I did the WOFBI, Word of Faith Bible Institute. So my name is Nathaniel Samuel.
Is there any way by accident that your name is Muhammad?
There is no way by accident. Or my name is Nathaniel Samuel.
To jama'a, kun dai ji. Nathaniel Samuel ya yi ƙoƙarin sanya bom a coci domin a ce musulmi ne suka sanya wannan bom ɗin. Kun ga wannan wani hanya ne na ƙara haɗa fitina tsakanin al'ummar musulmi da Kiristocin Najeriya. Ya kamata mu rinƙa kiyayewa, musamman mu a ɓangaren mabiya wanda muke jiran ƙiris ɗan ƙaramin dalili a ɗauki makamai a fara kashe juna. Ubangiji Subhanahu wata'ala, Allah ka tona mana asirin dukkan masu hannu a ƙoƙarin tayar da fitina a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman tsakanin al'ummar musulmi da Kiristoci. A ƙarshe zan sa muku kaɗan daga cikin wata tattaunawa da aka yi da Dr. Ahmad Gumi.
Wanda mafi yawa daga cikin al'umman Najeriya, ba a cikin Musulmi ba a cikin Kiristoci ba, suke zarginsa da hannu a ta'addanci, wai kawai dan Dr. Ahmad Gumi yana da ra'ayi na ai sulhu da 'yan bindigar daji domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ta daɗe tana addabar wannan yanki. Wanda a cikin wannan bidiyo ya yi wasu bayanai da da yawa daga cikin al'umma ba su fahimta ba, kamar misali ganinsa da ake yi da 'yan bindigar nan suna zaune ana tattaunawa, wanda ya bayanin cewa duka fa waɗannan abubuwa yana yi ne da sanin gwamnati da kuma jami'an tsaro. Tare da su yake shiga wannan daji, a gabansu ake tattaunawa, dukkan wani abu da yake faruwa tsakanin shi da waɗannan 'yan bindiga da sanin gwamnati. Saboda haka masu zargin cewa wai yana da hannu a wani abubuwa da suka shafi ta'addanci suna zargin sa ne da wata manufa ɓoyayyiya. Haka zalika game da ikirarin da wasu suke cewa a kama shi, a kama shi, mun sani duka masu irin waɗannan maganganu su ne suke yaƙa duk wata hanya da aka bi domin a kawo ƙarshen fitinar da ta addabi al'umma. Su dai ba za su iya kawo hanya ƙwaya ɗaya su ce a bi ta ba gashi za ta ɓalle, amma idan wani mutum ya yunƙuri ya ce abu nan hanyar nan za ta ɓalle, to su ne za su yo ca su yi ta zaginsa, suna cin mutuncinsa, suna masa sharri, suna ce masa ɗan ta'adda, kamar yadda ake ma Dr. Ahmad Gumi. Ga dai takaitacce wannan tattaunawa a cikin wannan sautin muryar da zan saka muku.
Nan dai mu 'yan arewa mu ne abun ya shafa.
Na'am.
Kuma mu ne ake cutarwa. Don ko da ba a kama ka ba, an cutar da kai, domin an hana noma, kuma an kori mutane daga ƙauyukansu, wanda kuma aka jikkita da abubuwa dai ga sunan musibobi iri-iri. Domin irin mu a cikin ƙasa mu zauna mu sa ido mu ga wannan abun ya ci gaba ba tare da neman mishi sauƙi ba, to gaskiya ba mu yi ma al'umma adalci ba. Ba mu yi ma kanmu adalci ba. To matsayin irin mu a cikin wannan ƙasa ya zama wajibi mu je mu nemi mu ga me sababin wannan al'amarin, kuma mu kutsa mu gani ina za a iya ba gwamnati shawara. Shi yasa muke tafiya da gwamnati, ba wai ni kaɗai nake shiga daji wurin wayannan mutanen ba, da gwamnati nake zuwa. To su kuma mutanen can nesa ba san haka ba, sai su in sun ga hoto ni suke gani da mutanen, amma ba sa ganin waɗanda muka je tare da su. Shine sai su tsammani kamar yana da wata alaka da su. Ba wani alaka da muke da su, ƙoƙarin shigar da su muke, mu nuna musu kuskuren su, kuma mu ilmantar da su, don mun gama ba su da ilimin addini balle ma na duniya.
To ai wasu gani suke, me yasa ba za ka bar gwamnati ta yi aikin ta ba tunda ita fi sanin tsaro?
A'a, ai gwamnati ba gwamnatin da ke aikin tsaro ita kadai. Ko shi ma mai saurare yana da nashi rabo. Kana wucewa ƙauye a anguwarku, a shiyar ku, kuka ga wani abu wanda yake na tada hankalin mutane, ya kamata ka je ka gaya wa 'yan sanda. Gida ana sayar da ƙwaya, ya kamata ka je ka gaya wa 'yan sanda. Gida gashi nan ana baɗala a ciki, ya kamata ka je ka gaya wa 'yan sanda. Ai kowane a cikin mu dole sai ya bada nashi taimako. Mu taimakon da zamu bayar shine mu gane sababin matsalan nan, mu ga kuma ta yaya za a shawo kanta. Amma mu tsaya mu naɗa hannunmu muna jiran gwamnati ta yi ta kaɗai, wannan ai ba ma tunani ba ne mai kyau.
To wannan kira-kira na lalle wasu ke yi a kama kaɗin, kana ganin ƙarin ya ƙara maka ƙarfin gwiwa ne ko ya razana ka?
A ba zai razana ni ba, domin kamar yadda mutanen dajin nan suke barna cikin ƙasa su ma da jahilci, to haka su ma wayannan jahilci yake kai su magana. Domin da wanda ya san abubuwan da muke ƙoƙarin yi, daɗi wanda muke da haɗarin da muke shiga mu ga wayannan mutanen, da maimakon ya yi irin wannan magana ma gode muna zai yi. To amma ina, ba su gane ba.
To ƙarshe akwai wani kira da za ka yi ne don samar da tsaro, kuma burin ku ya cika na cewa tattaunawa nan da kuke da 'yan bindiga zai kawo zaman lafiya kuma ya
Abin da za mu ce yanzu, mutane na ƙauyaku da wayannan su fara sulhu tsakanin su, ba ka su jira sai gwamnati ta zo. Wani zai ce za ka yi sulhu da ɗan ta'adda, to ai ta'addancin ne ya sa aka tura su yin ta'addanci, su ma koya musu aka yi. To ashe kuma an koya musu sulhu da ilimi, a kuma an ka tura musu malamai, a buɗe musu makarantu, a buɗe musu abun nan kasuwanni, a yanka hulɗa da su, ana jawo su su zama mutane. Amma kamar mutum da dabba kawai, kullum dare da rana sai dabba, ya za a yi ko ba zai cutar da kai ba?
To Sheikh Ahmad Muhammad Gumi, muna godiya sosai.
To amin, muna godiya.